بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan kashi ne na biyu, ci gaba ne akan kashi na ɗaya. Muna karatu ne a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairin natiqina biha. Wannan shine juz'i na biyu. Wannan littafi wallafa ne na Dr. B. Abdurrahim na Jami'atul Islamiyya ta Madina. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin wannan littafin saboda mu koyi harshen Larabci. Muna lura, muna la'akari da sassan da aka gina yaren Larabci a kansu, wato kamar nahau, sarf, mufradat da kuma uslub. Muna lura da waɗannan idan muka tashi yin bayanai. Almawadi'. Maudu'ai da za mu yi magana a kansu a cikin wannan shiri su ne tasrifu fi'ilul madi. Wannan mun yi bayanin shi a darasi na huɗu da ya gabata. Za kuma mu yi bayani akan al-af'alun nasikha, su ma mun yi bayanin su a darasi na biyu da ya gabata. Mun yi iltiqa'us sakinaini da kuma at-ta'rifu bi dukhuli al a kashi na ɗaya a bita. Cikin wannan darasi namu na bakwai, za mu fara da tasriful fi'ilul madi wa isnaduhu ila dama'ir. Kamar yadda muka yi bayani a darasi na huɗu, mun san cewa muna da dama'ir, muna da lamiran suna, kuma mun san cewa muna da fi'ili madi. Muka ce idan wannan fi'ili ya shiga cikin waɗannan dama'ir ɗin, ga yanda yake kasancewa. Muka ɗauki misali na fi'ilin zahaba, ya tafi. A cikin darasin, a cikin tamarin, tamrini na huɗu, ya yi bayani ko ya yi tsokaci akan wannan tasriful fi'ilil madi wa dukhuluhu ala ad-dama'ir. Aka ce annisil fa'il fi kullum min al-jumal al-atiya. A waɗannan jumloli da za su tafi, a mayar da fa'ilin ya zama mace. Shariba, ya sha. Idan aka ce sharibtum, kun sha, ku maza kenan. To jam'i ne. Idan ana so a mai da shi mata, tunda jam'i ne, mata jam'i, idan muka yi lura da wannan jadawali, kaga zai zama sharibtunna. A maimakon mimun ɗin sai a ƙara mai nunun. Nunun ɗin mai shadda da fatha, wannan ake cewa nunun niswa, sai ya zama sharibtunna. To da aka yi tambaya aka ce a sharibtum, shin kun sha alƙahawa, kofi, ya ikhwan, ya ku ƴan uwa? Da yake ikhwan jam'i ne na akh, namiji, to sai aka juya sai ya zama akhawat, ƴan uwa mata. Mu ƙara dubawa mu gani, a sharibtumul qahwata ya ikhwan? Alqahwa shine maf'ulun bihi, shi yasa ya zama mansub. A sharibtumul qahwata ya ikhwan, mata. A sharibtunnal qahwata ya akhawat. To za mu ci gaba. A qara'atum hadhihi almujallata ya rijal? A qara'atunna hadhihi almujallata ya nisa? Nisa shine dandazon mata, rijal maza. A fahimtum ad-dars al-jadida ya abna'i? Abna'i, ‘ya'yana maza. A fahimtum, wannan fa'ilin a nan jam'i ne na muzakkar, sai ya zama a fahimtunna, a fahimtunna ad-dars al-jadida ya banati? Banati jam'i na mata. Amama kulli jumlatin fi ma yali sighatani lil fi'l, ikhtar as-sighata as-sahiha wa akmil biha al-jumla. Kace a gaban waɗannan jumloli da suke tafe akwai sigogi guda biyu na aiki. To a zaɓi sigar da take ta dace, siga ta daidai, a cike wannan jumla. To idan muka duba wannan na farko, Abna maza ne kuma jam'i, don haka fi'ilin da zai zo da fa'ilin zai zamanto fa'ili ne muzakkar kuma na jam'i. Don haka a nan za mu ɗau qara'atum, sai ya zamanto a nan jumla sahiha shine za a ce qara'atum. A qara'atumul qur'ana al-yawma ya abna'i. Ikhwani jam'i ne na maza, ikhwan ‘yan uwana maza, su ma maza ne, sai a ce mata raja'atum min makkata ya ikhwani. Nan aka ce wujuhukunna, fuskokinku. To da maza ne wujuhukum za a ce. As-sabun sabulu, wujuhukunna kun wanke fuskokinku da sabulu. To sai aka ce wujuhukunna, wannan yake nuna cewa waɗanda ake wa magana mata ne jam'i. Don haka sai dai a ce gasaltunna. A nan za ka ce a gasaltunna wujuhakunna, tunda wujuh shine mai maf'ulun bihi sai ya zama mansub, shi yasa na ce wujuha. A gasaltunna wujuhakunna bis sabuni. To sauran ma sai ɗalibai da kansu su ƙarasa. Ta'ammal ma yali. Daraba, wannan fi'ili ne madi, sai aka haɗa shi da damiri na al-ghaib kuma namiji kuma mufrad tilo. Don haka idan aka tashi sai a ce darabahu, ya dake shi. Wannan shi ma mun yi bayani a darasin da ya gabata. Darabat, ta daka, maf'ulun bihi hu, kuma wannan muzakkar ne mufrad kuma damiri ne na al-ghaib, sai a ce darabat hu, sai a shigar da haɗin ta shiga kamar yadda muka ga ginin darabat hu. Darabtum, to wannan jam'i ne. Don haka a nan za a ɗauko abin da ake cewa wawul jama'a kamar yadda kuke ganin ta a nan, sabida waɗanda suka yi aikin dandazo ne. Don haka sai dai a ce darabtumuhu, ba za a ce darabtumuhu muhu, ba za ka ce darabtumuhu ba, sai ka ƙara wawu, ita ake cewa wawul jama'a, sai ka ce darabtumuhu, kun dake shi. Aina talibul jadid, a ra'aitumuhu, wawul jama'a, kun gan shi. Aina alhayya, ina macijiya. A qataltumuha, kun kashe ta. Haza darsun sahalun, wannan darasi ne mai sauƙi. A fahimtumuhu. Aina almudarrisuna, a ra'aitumuhum, tunda su waɗanda ake magana a kansu jam'i ne, su ma maf'ulun bihi, shi yasa ya zama mu hum. Wannan kuma ita ce wawul jama'a, ita take nuni cewa kan fa'ilin shi ma jam'i ne. A ra'aitumu hum, da idan mutum ɗaya ne sai a ce a ra'aitumuhu, kamar yadda muka gani a nan sai a ce a ra'aitumuhum. Iqra'il jumal al-atiya ma'a ad-dama'ir al-mazkurati amamaha. Kace a karanta waɗannan jumloli tare da damirin da aka nuna a gaba wannan kalmomi. Ra'aitum, kun gani, maf'ulun bihi hum, dan haka wannan zai zama ra'aitumu hum. Fahimtum jam'i, ha maf'ulun bi, sai a ce fahimtumu ha, fahimtumu ha. Gasalti, kin wanke, hu, sai gasaltihi. Sauran sai ɗalibai su ƙarasa. Sai abin da za mu yi tsokaci a kai na gaba shine annasakh, wanda mun yi bayani a kan shi a darasi na biyu da ya gabata. Kamar yadda muka sani, annawasikh sun rabu gida biyu, al-huruf da al-af'al. Muka ce al-af'alun nasikha kala biyu ne, akwai allati tarfa'ul mubtada wa tansibul khabar, allati tansibul mubtada wal khabar. Sai a duba darasi na biyu don ƙarin bayani. Kana wa akhawatuha, muka yi bayani akan su, muka ce akwai waɗanda ta'amalu bila shart, akwai wanda kuma ta'amalu bi sharɗi sabaqiyatin nafi. Mun yi bayani a darasin da ya gabata. A wancan darasin mun yi bayani ne akan laisa. To a wannan darasin ita uwar babin wato kana ita ce za a yi bayani akan ta. Za mu gani a cikin misalan da za su tafi. Amaluha, aikin ta dai kamar yadda muka sani, idan kana wa akhawatuha suka shiga cikin jumla ismiya, to tana yi wa mubtada ɗin sai ya zama ta masa rufa, sai ya zama ismuha, sai ya zama sunanta. Khabar ɗin sai shi kuma ta masa nasaba, sai ya zama khabaruha.
Sannan muka yi bayani anwa'u khabaru kana wa akhawatuha, muka ce ko dai shi khabar na kana da akhawatuha ya zamanto mufrad, wato kalma ce guda ɗaya tilo, ko kuma ya zama jumla, wato jumla ce ko ismiya ko fi'iliya, ko ya zama shibhu jumla. Shibhu jumla ɗin nan jar wa majrur ne ko zarf. To a wannan darasin za mu ga cewa khabar ɗin kana yana zuwa ne a sigar jar wa majrur. Ga misalin nan. A cikin tamrini na shida aka ce ta'ammalil amsila summa adkil khana alal jumalil atiya. A lura da waɗannan misalan sai a shigar da kana a cikin jumlolin da suke tafe. Almudarrisu fil fasli. Wannan shi ko jumla ne, wannan jar wa majrur ɗin, jar wa majrur. Fil fasli yana aji. Almudarris shine malami. Almudarris suna ne, shine mubtada, dan haka khabar ɗin shine fil fasli. To idan kana ta shiga, muka ce za ta yi wa mai mubtada rufa, shi yasa ya zama kana almudarrisu. Shi kuma khabar ɗin za ta yi masa nasaba. To amma a nan khabar ɗin ya zama fil fasli, za mu rubuta shi ne yadda yake, kana almudarrisu fil fasli qabla 5 daqa'iq, minti 5 da suka wuce. To a nan in muka tashi irabi za mu ce kana fi'ilun madin naqis, almudarris ismu kana marfu', fil fasli jar wa majrur, fi mahalli nasbi khabaru kana. Wato kana fi'ili ne madi wanda yake naƙisi, almudarris kuma shine ismin kana marfu'i, fil fasli kuma shine khabar na kana wanda kuma jar ne wa majrur ya zo a wurin da ake wa khabarin kana nasaba. At-tullabu fil maktabati, sai ya zama kana at-tullabu fil maktabati qabla nisfi sa'a. Nisf rabi, qabla muka ce kafin, ko kuma idan ya zo a haka za ka ce qabla nisfi sa'a, minti 30 da suka wuce ko rabin awa da ta wuce. Ummi fil matbakhi. Kanat, tunda mace ce sai ya zama kanat, ga ta'ut ta'nith kanat, amma duk hukuncin ɗaya ne, za a ce kanat ummi fil matbakhi. A nan mutum zai ce to ina ruf'ar? To ai an samu wannan ya'ul mutakhallim, don haka wannan harkar ba za ta fito ba sabida wannan ya ɗin ta almutakallim. Kanat ummi fil matbakhi qabla qalil. Mahaifiyata ta kasance a kicin lokaci kaɗan da ya wuce, ko mahaifiyata ta kasance a kicin ba da daɗewa ba. To ga misalan nan wanda zan yi guda ɗaya. Almudiru fi ghurfatihi, sai ka ce kana almudiru fi ghurfatihi qabla sa'a. Sa'a awa, usbu' sati, thuluth 1/3. To alhamdulillah, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya. Assalamu alaikum.
Haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu, kashi na biyu. Kamar yadda ya gabata a kashi na ɗaya, mun yi tsokaci akan haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. A wannan lokaci za mu tattauna abubuwan da suka shafi haƙƙin 'ya'ya masu muhimmanci. 'Ya'ya amana ne, kuma za a tambayi iyaye a kansu ranar alƙiyama. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, kuma mutum mai kiwo ne akan ahalin gidansa, kuma za a tambaye shi dangane da su. Kuma mace mai kiwo ce akan gidan mijinta da 'ya'yansa, kuma za a tambaye ta dangane da su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Ɗaukan nauyin tarbiyyar 'ya'ya da kulawa da su tana faɗawa ne akan iyaye a matakin farko. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare wa kanku da iyalinku wata wuta makamashinta mutane da duwatsu ne. Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya faɗa cewar, ka ladabtar da ɗanka domin kai za a tambaye ka game da shi, me ka ladabtar da shi a kai kuma me ka koya masa. Iyaye biyu su ne suka fi kowa matuƙar tasiri a game da abin da 'ya'yansu za su kasance a nan gaba. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa, Babu wani abin haihuwa face an haife shi a kan fitra, wato addinin daidai, sai iyayensu su yahudantar da shi, kuma su nasarantar da shi, kuma su shirkantar da shi. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sanya lalacewar fitrar da canja ta daga imani zuwa kafirci sanadiyyarsa abin da iyayensa suka koyar da shi.
Alhamdulillah, barkamu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu ci gaba da karatu a darasi na bakwai. A darsu sabi, mun shiga cikin littafi. Al'ab, mahaifi. Aina zahabtum ba'da darsi ya abna'i? Mu ringa lura da ƙa'idojin nan da muka ɗan yi bayanin su a muƙaddima ta wannan darasi. Al'abna: zahabna ila al-mal'abi. Al'ab: a kurratal qadami la'ibtum am kurratas sallah? Al-mal'ab wurin wasa, kurratal qadam ƙwallon ƙafa, kurratas sallah ƙwallon kwando, basketball, wannan kuma football. Al'abu: a kurratal qadami la'ibtum am kurratas sallah? To mu lura, sai aka ce kurratal qadam, dalili shine ai sabida ita ƙwallon aka buga, don haka ita ce maf'ulun bihi, shi yasa ta zama mai nasaba. La'ibtum fa'ilin kuma su ne wannan damiri ɗin wanda ya zo, la'ibtum ku ne kuka yi aikin, don haka shi yasa wannan da wannan suka zama masu nasaba. Al'abna: la'ibna al-yawma kurratal qadam. Al-yawm zarfu zaman ne, shi yasa shi dama koyaushe fatha yake ɗauka. Ka ce mu yau mun yi kurratal qadam. La'ibna kurratas sallati fil usbu'il madi. Na ce sallati ba don komai ba saboda wannan mudafun ne ilaihi. Kurra kuma ita ce maf'ulun bihi, shi yasa ta zama mai nasaba. La'ibna kurratas sallati fil usbu'il madi. Satin da ya wuce ne muka yi ƙwallon kwando. Al'ab: ama zahabtum ila al-maktabati al-yawm? Al'abna: bala zahabna. Wannan salo ne na zance irin na tambaya kamar yadda muka bayani a baya. Madha qara'tum hunaka? Al-abna: qara'ana suhuf. Suhuf jam'i ne na sahfa, wato takarda, don haka as-suhuf zai zama takardu. Amma wani sa'in akan ɗauke shi akan cewar littattafai ko kuma a jam'i na Ƙur'ani. Al'ab: a sami'tum al-akhbara min al-iza'ati al-yawm? Al-akhbar shine maf'ulun bihi, shi yasa ya zama mai nasaba. Shin kun ji labarai? Al-akhbar labarai, min al-iza'ati al-yawm tashar labarai, al-iza'a tasha, tashar rediyo. Al-abna: na'am, sami'naha, sami'naha. Tunda al-akhbar duk da yake jam'i ne na labarai, muka ce jam'i kuma in aka tashi za a sa mai damiri, ana mai amfani da damiri na mace kawai, ba za a ce sami'nahum ba, tunda al-akhbar abu ne ghairu aqil, shi yasa aka ce sami'naha, na'am sami'naha. Al'ab: min ayi iza'atin sami'tum? To wace tasha kuka saurara, kuka ji labaran? Al'abna: sami'na min thalathi iza'atin. Mun ji ne daga tashoshi guda uku. Min iza'atin Riyad wa iza'atil Qahira wa iza'ati London. Tashar Riyad, tashar Qahira, Cairo, tashar kuma London. Al'ab: sami'tu anna Bilalan maridun. Bilalan sabida anna da ta zo, shi yasa ya zama mansub. Bilalan maridun kuma sabida khabaru ne na anna, dama shi kuma yana zama ne marfu. Sami'tu anna Bilalan maridun wa annahu fil mustashfa. Naji an ce Bilal ba shi da lafiya, yana asibiti. A sahihun hadha? Da gaske ne wannan zancen? Al'abna: na'am, hadha sahih, shafahu Allah, shafahu Allah, Allah ya bashi lafiya. Al'ab: amin. Mata dakhala al-mustashfa? Yaushe ya shiga asibitin? Al'abna: dakhala qabla thalathati ayyamin. Ya shiga ne kwana 3 da suka wuce. Al'ab: aina al-kitabu zul ghilaf al-ahmar alladhi kana fi ghurfati? Ina littafin nan da yake da kwaba, wato murfin littafi ja?
Zu ana nufin ma'aboci kamar yadda muka sani. Zul ghilafil ahmar, ghilaf shine kwaba ko murfin littafi. Zul ghilafil ahmar, ahmar kuma ja. To ina wannan littafin ma'abocin murfi ja? Alladhi kana fi ghurfati, wanda ya kasance yana ɗakina. Ara'aytumuhu, ara'aytumuhu, kun gan shi? Yusuf. Ana akhastuhu, akhadha ya karɓa ko ya ɗauka. Akhastu na ɗauka. Ana akhastuhu, ni na ɗauke shi. Albariha, albariha tana nufin jiya. Ana akhastuhu albarihata wa qara'atu nisfahu, ni na ɗauke shi jiya kuma na karanta rabinsa. Nisf rabi, nisfahu rabinsa. Mutuna nisfa zai zama maf'ulun bihi mansub. Al'ab, wa aina al-mujalla allati kanat tahta dhaka al-kitab? To ina mujallar da take a ƙarƙashin wancan littafin? Bilal, a hazihi hiya? Wannan ce? Al'ab, la, a'a. Al-mujallatu dhatil ghilaf al-asfar, ita waccan ai mujalla ce wacce take da murfi al-asfar, ana nufin fatsi-fatsi, yellow kenan. Al-Marwan, Marwan, hiya indi, hiya ita, indi tana wurina, hiya indi tana wurina. Akhastuha al-yawm, na ɗauke ta ne yau. To a nan sai yarinul jarasu fa yaqumu Marwanu wa yaftahu al-baba wa tadkhulu akhwatuhu. To a nan sai aka kaɗa ƙararrawa, wato ƙararrawar gida, doorbell kenan. Sai Marwan ya tashi, fa yaqumu Marwan wa yaftahu al-bab, sai ya buɗe ƙofa, wa tadkhulu akhawatu, sai 'yan uwansa mata su shigo. Wannan yaqum, yaftah da tadkhul, wannan fi'ili ne na mudari, fi'ili ne wanda yake afkuwa yanzu da ake magana a lokacin. Haka yarino. Aljaras shi kuma shine fa'ili, ana nufin ƙararrawa. To a nan ƙararrawa sai ta kaɗa, ana cikin wannan magana sai ƙararrawar ta kaɗa. Kaga abu ne wanda yake afkuwa yanzu a lokacin. Kuma sai Marwan da ya miƙe, abu ne yake afkuwa, ya buɗe ƙofa kuma ‘yan uwansa suka shigo. Duk wannan abu ne mai afkuwa. Don haka wannan shine gini na fi'ili mudari'i. Albanat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aljami', kowa da kowa ya amsa ya ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ab, aina zahabtunna ya banati? Ina kuka tafi ne ya ku ‘ya'yana? Zahabtunna, mutuna fa'ili ne wannan mu'annas kuma jam'i kuma na al-mukhatab. Albanat, zahabna li ziyarati al-mudira, mun je ne mu ziyarci headmaster. Ziyara kamar mu ma yadda take a Hausa. Al'ab, amashaitunna am zahabtunna bisayyarati? Almashiyu shine tafiya a ƙafa. Zahab, az-zahabu kuma shine tafiya. Az-zahabu wannan zai zama kenan a am ya fi gamewa, tunda tafiya an ce ya tafi, to a me ya tafi? A mota ya tafi, a keke ya tafi, a mashin ya tafi. Amma lokacin da aka ce masha, ya tafi a ƙasa, an yi taksisi, an nuna cewa ai irin tafiyar ga yacce take. To shi yasa mahaifin da ya tashi tambaya ya ce a mashaitunna, a ƙafa kuka je, am zahabtunna bis sayyara, ko kuma a mota kuka je? Albanat, mashaina li'anna baitaha qaribun min madrasatina. A ƙafa muka tafi saboda gidanta yana kusa da makarantarmu. Mu ringa lura fa da yadda nake wato ainihin furta abubuwan. Li'anna baitaha, saboda me? Baita ismi ne na anna, na li'anna. Qaribun kuma khabari ne, shi ya zama marfu. Huwa bainal masjidi wal madrasa, kamar yadda muka sani baina wannan tana janyo jarra. Al'ab, awajadtunnaha fil baiti? Wajada samu, shi yasa aka ce man jadda wajada, wanda ya ƙoƙari zai samu. To wajada, awajadtunnaha fil baiti, shin kun same ta a gida? Na'am, wajadnaha, mun same ta. Ha ɗin ita ce maf'ulun bihi. Jalasna indaha, mun zauna a wurinta, thulutha sa'atin, 1/3 awa, wato minti 20. Wa kharajna min baitiha fi sa'ati al-khamisa, muka fito daga gidanta ƙarfe 5. Al'um, ara'aytunna al-miknasata ya banat? Shin kun ga tsintsiya? Ita ce al-miknasa. Kun ga tsintsiya ku ‘ya'yana mata? Bahastu, Na nema. In an ce bahastu ana nufin na nema ni. Bahasa ya nema, bahasti kin nema. Haka dai. Albahas shine nema. So da haka da aka ce bahastu anha, na neme ta. Ita bahasa tana zuwa ne da ɗaurin an, bahasa an ko bahastu an. Don haka da aka ce bahastu anha, na neme ta, haɗin ne take nufin ita ce damiri na ga'ibai. Bahastu anha kathiran wa ma wajadtuha, na neme ta sosai ban same ta ba. Su'ad: ana wada'atuha tahta sullam hadha sabah. Tace ni na sanya ta. Wada'a shine ya sanya, wada'atu na sanya. Wada'atuha na sanya ta, tahta sullam a ƙarƙashin tsani ko kuma nan bene kenan, hadha sabah a da safe, yau da safe. Marwan: ya ummi, a fi sallajati ma'un barid, nahnu itash. Kan mu manta itash wannan wazani ne na fa'alan wanda muka yi darasi da ya gabata. Sallaja fridge, barid mai sanyi. Ya ce a cikin firij akwai ruwa mai sanyi, muna matuƙar jin ƙishin ruwa. Al'um: abshir, kai farin ciki, ka yi bishara. Fiha ma'un baridin, a cikinta akwai ruwa mai sanyi, wa asiru burtuqalin, da kuma lamurje na lemon zaƙi. Asir shine juice, akwai juice ɗin lemon zaƙi. Sai at-tamarin. Ajib anil as'ilatil atiya. Wannan aka ce amsa waɗannan tambayoyi. Aina dhahaba al-abna ba'da ad-dars? Madha qara'u fil maktaba? Min ayyi iza'atin sami'u al-akhbar? Man alladhi akhadha al-kitab? Man alladhi akhadha al-mujalla? Aina dhahabat al-banat? Kam daqiqatin jalasna inda al-mudira? Aina baytu al-mudira? Aina wada'at Su'adu al-miknasa? Wannan sai ɗalibai su amsa waɗannan tambayoyi da kansu. Wannan ma haka. Da hadhihi al-alama amama al-jumal as-sahiha wa hadhihi al-alama amama al-jumal allati laysat sahiha. La'iba al-abna'u kurrat al-qadami fi al-usbu' al-madi. دخل بلال المستشفى قبل 3 أيام. سمع الأبناء الأخبار من إذاعة القاهرة وإذاعة الرياض وإذاعة لندن. الكتاب غلافه أصفر. بيت المديرة بين المسجد والمدرسة. الأم وجدت المكنسة. الثالث: أجب عن الأسئلة الآتية. هذه الأسئلة ليست مبنية على الدرس السابع. Aka ce amsa waɗannan tambayoyi ba wai an gina su ba ne akan wannan darasi na bakwai da muka biya. A'a, shi ɗalibi ko ɗaliba ake so da kansu su ma su ba da amsa waɗannan tambayoyi duba da abin da suka aikata a wannan ranar. Mata kharajtum min al-fasli? Aina dhahabtum ba'da ad-darsi? Min ayi iza'atin sami'tum al-akhbar? A kurrat al-qadami la'ibtum am kurrat as-salla? Sai ɗalibai su ba wa kansu amsoshin waɗannan tambayoyi karan kansu. Ta'ammal al-amthila. ثم اقرأ الجمل الآتية مع ضبط الميم والحروف الساكنة الأخرى. To, wannan shine iltika'u sakinaini wanda na ce mun yi shi a kashi na ɗaya da ya wuce. Kamar yadda muka sani, a kashin da ya wuce mun sami min ko man idan ta zo tana da wato sukun, kamar yadda muka ce min, kaga ƙarshen ta sukun ne. Sannan kuma ya zamanto ta shiga a cikin wani ainihin kalma wacce kalmar ita ma tana da sukun, ta fara kamar da al, kamar yanzu manil walad, kaga nan ta ƙare da nun, nan kuma akwai al, to sukun da sukun sun haɗu. Na haka idan suka tashi na man za ta zama kasra. A nan maimakon a ce man alwalad, kaga ai ka tsayar da zance, ana so a haɗe magana, sai ka ce manil walad, sai ta zama kasra. Idan kuma aka sami mimun ita kuma a maimakon nunun, ita kuma idan mimun ta zo kamar yadda kuka gani ta gamu da sukun, ita tana da ɗauri, abin da yake gabanta shi ma mai ɗauri kamar al. Don haka wannan shi kuma mimun ɗin tana ɗaukan damma, saɓanin nunin da take ɗaukan kasra. Don haka ba za mu karanta sai aji. A qara'atum hadhal kitaba? A qara'atum hadhal kitaba? Kun karanta wannan littafi? Amma da yake A tsakanin mimun ɗin da harafin da yake gaba ba mai wato sukun ba ne, shi yasa aka faɗa a as a qara'atum. Nan ko da aka tashi ga sukun ga sukun, a qara'atum alqur'ana sai ya zama a qara'atumul qur'ana, mimun ɗin sai ta zama mai damma, a qara'atumul qur'ana. Ara'aytum hamidan, ara'aytum almudarrisa, ara'aytumul mudarrisa. Kharajat Amina, kharajat albintu, sai a ce kharajatil bintu. A zance a faɗan ma a furtawar zaka ji ya fi ba da ma'ana. Dole zai tanƙwasa harshenka ya faɗi shi yadda ya kamata. To ga misalai nan, aka ce akaltumul mauza, jalastum fil fasli, dakhaltumul masjida, fahimtumud darsa, sai ɗalibai su ƙarasa da kansu. Adkhil al at-ta'rif ala al-kalimat allati tahtaha khattun inda al-luzum. Kace a kalmomin da za su zo da suke da layi a ƙasan su a shigar da al at-ta'rif. Mun san al at-ta'rif ita ce wacce take nuna cewar akwai sanayya. Misali, indi kitabun zu ghilafin ahmar, indi a wurina, a wurina akwai littafi ma'abocin murfi ja. To amma idan aka ce ainal kitabu zul ghilafil ahmar, da aka ce ainal kitabu, ina littafin, littafin, ba a ce aina kitabu ba. In aka ce ina aina kitabu, ina littafi, ba a yi wato nuna cewa mutumin da ake wa magana ya san wannan littafin ba. Amma idan aka ce ainal kitabu, ina littafin, ana faɗa ne a haka ana nufin cewa kai da ake wa magana ka san an riga an yi wannan magana akan wannan littafin. Ainal kitabu zul ghilafil ahmar, ina littafin nan ma'abocin murfi ja. Kaga shi wanda ake wa magana ya san littafin ne, shi yasa aka faɗa aka yi amfani da al at-ta'rif. Amma a wancan kai kana ba shi labari ne, shi bai san kana da littafi ba, sai yasa ka ce indi kitabun zu ghilafin ahmar, ina da littafi ma'abocin jan murfi. To, liman zakal baitu zu babin akhdar, wancan gidan na wane ne mai ƙofa koriya? To idan aka ce liman zakal baitu dhul babil akhdar, wannan gidan nan mai koriyar ƙofa na wane ne? Kamar kun wuce gidan ne kun ga gidan. To kaga sigar zancen ta bambanta. A nan aka ce liman zakal baitu, ana nuni zu babin akhdar, to kuna wurin ne a lokacin kuka sani, ba ku da masaniya da ta gabata, shi yasa aka ce liman zakal baitu zu babin akhdar. Amma misali jiya ne kuka gani, yau kuke magana, sai yake tambaya liman zakal baitu dhul babil akhdar, ka tuno wannan gidan nan mai koriyar ƙofa na wane ne? Man zalikal fata zu nazaratin saghira. Nazara ana nufin gilashin ido. Ce wane ne wancan yaro mai gilashi ƙarami? To amma idan kuna da masaniya ana so a tuno ne washe gari ko kwanaki da suka wuce, sai a ce man zalikal fata dhun nazarati saghira. Nazarati, dhun nazara, alif da nun, da kuma as-saghira, dhun nazara as-saghira. Man zalikal fata zun nazarati saghira, wane ne ma yaron nan ma'abocin wannan ƴar ƙaramar gilashin na ido? To haka dai ɗalibai sai su ƙarasa sauran misalan kuma su ringa lura da yanayin siga da kuma salon zancen. Limanid daftaru zu ghilafin jamilin, littafi mai murfi mai kyau na wane ne? Limanid daftaru zul ghilafil jamili, wannan littafi mai murfi mai kyau ɗin nan na wane ne? Kaga tambayar ta sha bamban. Ana nufin wannan tambaya da aka yi ta biyu, a shi wanda ake tambaya yana da masaniya wanda ta yi ma an tattauna a kanta. Sai kuma muka yi magana akan jumla fi'iliya, muka ce ta rabu gida biyu: fi'ili, fa'ili da maf'ulun bihi. Fi'ili da fa'ili wannan rukunai ne, dole sai da su. Maf'ulun bihi wannan ƙari ne. To kamar yadda muka gani a cikin darasi, iqra'il amthila thumma kawwin mithlaha musta'milan al-kalimat allati bayna al-qawsayn. Aka ce karanta waɗannan misalai, sai amfani da waɗannan kalmomi da suke a cikin bracket a amsa, a haɗa waɗannan jumloli.
A kurratal qadami maf'ulun bihi mansub, la'ibtum fa'il fi'ilun wa fa'ilun, am kurratas sallah. A Muhammadan ra'aita am Hamidan. A kitab al-fiqh akhasti am kitab as-sira. A Abbasan darabta am Mahmudan. A asir al-burtuqali sharibta am asir al-inabi. Inab shine inibi. A sayyaratal mudiri ra'aitum am sayyaratal mudarrisi. Sai a ƙarasa. Aka ce ta'allam al-kalimatul atiya, ai lura da waɗannan kalmomi masu zuwa. To wannan su ne abin da muke cewa bisa. Na farko in aka ce 1 bisa 1 ana nufin ɗaya, don haka gwaranci ne a faɗa, shi yasa su ma a Larabci babu 1 bisa 1. Amma akwai 1 bisa 2 shine nisif, akwai 1 bisa 3 athuluth, 1 bisa 4 rubu', 1 bisa 5 khumus, 1 bisa 6 sudus, 1 bisa 7 subu', 1 bisa 8 thumun, 1 bisa 9 tus'un, 1 bisa 10 ushurun. Sai a ringa lura da waɗannan kalmomi. Kawwin jumalan musta'amilan alkalimatul atiya. Aka ce haɗa jumloli ana amfani da waɗannan kalmomi da suke tafe. Dakhala, bahatha an, al-usbu'il madi, al-bariha, ziyara, dhu da kuma nisf. To al-mufradat, ɗaiɗaikun kalmomi, al-kalimatul jadida, sababbin kalmomi da muka tarar a wannan darasi. Kamar yadda muka ce sababbin kalmomi da za a ringa ƙoƙari ai wannan su ne jarinmu na kowane yare. Miknasa, tsintsiya, jam'i makanis. Sullam, bene, jam'i salalim. Manara ita ce hasumiya, jam'i mana'ir. Nadhara, gilashi, jam'i nadharat. Ajala ana nufin keken doki ko amalanke, jam'i ajalun. Lihiya, gemu, jam'i luhi luhi. Sura, jam'i suwar. Iza'a, jam'i iza'at. Alin, alin ana nufin maɗaukaki, abu maɗaukaki. Mu'annath aliya, maɗaukakiya mace. Sabun, albariha. Mulawwan, mai kala shine mulawwan. Asir, burtuqal, lemon zaƙi. Sabah, kurratul qadam, kurratul sallah, nisf, masha, akhadha, wada'a, wajada, bahatha an. To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan darasi. Abinda na faɗa daidai Allah ya haɗa mu aladan, wanda na kuskure kuma daga ni ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.